Irin azabar da za a yi ta ala ku saurara, sa'a ma ya dulu, lalle ne da suke ɗauka ya munana, kuma sakamakon nasu bai yi kyau ba, domin girman kai bai da nasara ba. Allah ya tsare.
قد مكر الذين من قبلهم فأتى الله بنيانهم من القواعد، فأتى الله بنيانهم من القواعد فخر عليهم السقف من فوقهم، فخر عليهم السقف من فوقهم وأتاهم العذاب من حيث لا يشعرون.
Allah ya ambata cewa kad makarar ladina min qabl, hakika wanda suka gabace su na al'ummomin da suka zo kafin waɗannan mutanen da aka yi musu wa'ayin Alƙur'ani ta hannun manzon da yake ɗan uwansu ne mafi darajar manzanni, Qurayshawa. To Allah ya ce waɗanda suka gabace su sun shirya makirci don su hana musulunci zuwa inda zai, kuma ba za su iya ba. Sun shirya mitin mitin, sun shirya kutun gwila, sun shirya abubuwan da suke son su hana musulunci ci gaba don su haifar da matsala a cikinsu. Ai mai da girman kai da kan imani, to ana gaya wa su Qurayshawa da misalin su, saboda girman kai da suka yi akan haka, Allah ya buga misali da su kamar yadda malam ya ambaci wani misalin Namrud, wannan sarkin da ya jayayya da al'amarin Annabi Ibrahim. To shi ma an musu azaba, su ma girman kai bai taimake su ba. Fir'auna ya yi girman kai bai kai labari ba, sai Fir'auna ya ɗauki matsayi takwas na Allah ya ɗora a kansa saboda girman kai. Amma Fir'auna daga ƙarshe kuka ya kama saboda azaba ta kama. Mutanen Samudawa sun yi girman kai, ba su yi nasara ba. Adawa sun yi girman kai, ba su yi nasara ba. Mutanen Annabi Nuhu sun yi girman kai, ba su yi nasara ba. To ya kamata a tatsuniyar mutanen farko ma da aka gaya muku, ai ya kamata ku samu wannan labarin. Wasu sun yi ba su yi nasara. To Allah yana nuna mana abin da suka yi don jan hankalinsu cewa waɗanda suka gabace su ma sun yi makirci. Fatan lahu bunyanahum min al-qawaid, sai Ubangiji ya tumɓuko ginin su daga tushen gini gabaki ɗaya garin. Allah ya ɗauko shi, ya ba ku mala'ika umarni, aka ɗauko ainihin ƙasar ginin wurin, yankin wurin gabaki ɗaya da garin. Allah ya ce sai aka ɗauko ginin daga ƙasa. Aka ɗauko ginin nasu su waɗannan mutane daga ƙasa, to ai ba su kai labari ba. Fa karra alaihim saqaf min fawqihim, sai rufin ginin nasu ya faɗo a kawunan su, aka yi musu upside down, sama ta koma ƙasa, ƙasa ta koma sama, aka halakar da su da azaba. Wannan aiki ne da Allah ya tsara wanda ba shi da wani wahala wajen su, don a nuna mutanen baya su tsoron Allah. Fa atahum wa atahum azabu, sa'annan sai azaba ta wazo musu min haythu la yashkuruna, inda ba sa tsammanin sa. Domin su suna ganin sun yi gine-ginen da ba za a iya taɓa su ba, sun yi tanadin sojojin da ba za a iya taɓa su ba, kuma suna gwamnati, gani suke gwamnati kamar ba za ta ƙare ba. To abin da baya ƙarewa a gwamnati ita ce gwamnatin Allah, wacce ita gwamnatin babu kuskure a cikin. Amma duk wanda yake wani tashi ko yake wani abu, to yake yayi fada da addini. In ka ga ɗan sanda ko ɗan ko soja ko custom ko immigration ko ma'aikacin gwamnati ko ɗan siyasa ko ɗan kasuwa ko wani ma'abocin ilimi ko wani attajiri ya zo ya ce shi sai ya hana sallah, ko sai ya maganin masu wa'azi, ko sai ya rusa al'amarin da ake yi ba a yi musu daidai ba, kira shi ka ba shi shawara, wanda suka bi shi a baya an gama su. Ranar da aka kawo kan Abu Jahal, dan Mas'ud ne kawo shi gaban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da aka yi yaƙin Badar. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam sai da ya kama kunnensa an yanke kan Abu Jahal. Dama Allah ya ambata kalla la tu'il wasjud wa qatal, domin abin da shi ya ambata yayi girman kai. La illam kai la naf'al lin nasi nasi bi kalimatu khadi'a, girman kai gare shi na tashin hankali, ba shi da mutunci. Amma sai da manzon Allah ya bi kansa an ciro shi, an raba kan da gangan jiki, duk girman kan nan da ya kare. Ya barka kunnensa ya ce wannan fir'aunan ƙarshen zamani ke. Kuma manzon Allah ya ambaci cewa tun da musulunci ya ga bayan wannan, wallahi duk wanda ya shiga gaban musulunci sai musulunci ya kai shi ƙasa kowane. Kuɗi ya sa kai faɗa da addini za ka lalace. Mulki ya sa ka ja da addini za ka lalace.
Sarauta ta sa ka ja da addini, kana da ranka za ka lalace. Ilimi in ka ja da addini ba za ka yi labari. Wata ɗaukaka da kake tsammani in ka ja da addini Allah ba zai barka ba. Tunda aka gama da waɗancan mutanen, to yanzu ana musu izina su kiyaye faɗa da addini babu nasara. Allah ka kiyaye. Allah yake cewa
ثم يوم القيامة يخزيهم ويقول أين شركائي الذين كنتم تشاقون فيهم؟ قال الذين أوتوا العلم إن الخزي اليوم والسوء على الكافرين.
wancan sakamakon da aka yi na masu girman kai magana ce ta duniya, a duniya ne ake musu wancan. Shine za ka ga mutum ya rena kansa, sai ya gama mulki sai Allah ya jefa mai ciwo. In aka yi mai tsawon kwana yana ganin sai ya tsaye shugaban ƙasa sannan za a ci. To in Allah ya ga dama ba zai kai shi ba, zai iya tsaye da kansila a gosu. In yana ganin sai da kuɗinsa ake mulki, sai Allah ya jefa mai ciwon da kuɗin ma ba za su kuma amfani ba. ‘Ya'yan za su hana a kai shi asibiti don kada a ƙara masa da gado. Yana kwance a gida suna tura mai baƙin ciki saboda ya yi faɗa da addini, Allah ba zai bar shi ba. Yana masarta mai yadda aka kifar da al'ummar duk daular da ta yi ƙarfi ce za ta faɗa da addini, sai da Allah ya kifar da ita kafin zuwan Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. To yanzu ana cin arzikin Annabi ba a irin wancan azaba. To ana jan hankalin duk mai sauraron Alƙur'ani ya kiyayi faɗa da addini. Duk inda Allah ya baka ni'ima ka gane ni'ima na ta Ubangiji ce ka bi shi. To wancan sakamako da za a yi musu na duniya ne na kifar da su a duniya, a wargaza su, a rusa su, gabaki ɗaya ba su jin daɗi. Sun masa ana yawmal qiyamati, sannan ranar tashin alƙiyama ya kuzihim, Allah ya ce zan ba su kunya, zan kunyata su, zan tozarta su. Kaga mutum a duniya shi ya isa sai ya ji kunya da tashin kiyama. Allah muna roƙon ka karfa mana asiri ranar tonon asiri. To Allah ya alƙawarin zai kunyata su dan tashin alƙiyama. Wa yaqulu, za a ce da su, aina shuraka iya alladhina kuntum tushaquna fihim, ina ababen da kuke hada su da Allah waɗanda kuke jayayya da su a kaina, kuna cewa shi ma Ubangiji ne, ina masu bauta Annabi Isa? An gaya muku iyaka Annabi Isa ba Allah ba ne. Ina masu bautar Annabi Uzairu? Ina masu bautar mala'iku? Ina masu bautar kabari? Ina masu bautar shehidai? Ina masu bautar annabawa? Ina masu bautar bishiya? Ina masu bautar saniya? Ina masu bauta rana? Ina masu bauta wa kuɗi? Dan akwai masu bauta kuɗi. Allah ka saba mu a cikin su. Ina masu bautar zuciyarsu, wanda duk abin da aka gita da doka sai su aje doka Allah su ɗauki abin da shi suke so a duniya. To ina abin da kuke haɗa da shi a duniya wanda kuke jayayya a kansa da ni? Alal ladina utul ilma, waɗanda aka bai wa littafi daga cikin su ma'abota ilimi, utul ilma, waɗanda aka ba su ilimi cikin waɗanda aka turo waɗannan su ne minal anbiya wal mu'minina, daga cikin annabawa da mu'minai. To abin da za su faɗa a wurin dan su suna da ilimi. Duk inda kaga ana magana, ana yin magana da ma'abocin ilimi. Ba za a ce ku ba da mutum biyu a nan ya wakilce ku ba. Idan ku muna ba da wakilci a majalisa ta jiha ko ta ƙasa, ba ku ba da ma'abocin ilimi ba, to ko an je wahalar banza za a yi, za su yi zama su ne kawai. In kun ga sun dawo wajen ku, to lokacin zaɓe ne. Duk inda Allah yake da ɗaga darajar ilimi, to a lahirar ma lokacin da aka zo za a yi azabar an tozarta mutane, ga wuta ga aljanna ga mala'iku ga mutane ga aljannu ga littafin kowa, suna kallon sun wulaƙanta. To a ranar ne ma abota ilimi daga cikin annabawa da muminan bayi, Allah ka sa mana cikin su, za su yi magana, magana da Allah zai saurare su, kuma wannan magana za ta yi tasiri a fahimce ta. Za su ce innal khizya, lalle ne wulaƙanci a yau, al yawma, a wannan rana, wasu a da baƙin ciki na takaici da ɓacin rai da ƙasƙanci, alal kafiri da ya tabbata a wajen kafirai wanda suka yi gode ni'imar da Allah ya musu a duniya suka yi mutunci suka kare su za su tabbatar da wannan. Lalle maganar wulaƙanci da tozarta da baƙin ciki a yau suka ce ya tabbata da kafirai, su ne masu girman kai a duniya, sun ki ɗaukar gaskiya. Allah ka tsare mu da wannan musiba. Sai aka yi yaya?
الذين تتوفاهم الملائكة
Na so ya kama su da hujja, to sai a same su suna masu shirka. Wani ko mutuwa zai ba zai iya faɗin Allah ba, ko mutuwa zai ba zai karɓi gaskiya ba, ko mutuwa zai ba zai gane gaskiya ba saboda girman kai. An yi irin waɗannan sun fi yawa. Yanzu Abu Lahabi ko lokacin da zai mutu sai da ya faɗi wata magana mara daɗi saboda girman kai, shi ba zai iya miƙa wuya ya ce ya bi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. To su ne mala'iku suke samun su, za su karɓar su, alhalin suna masu zaluntar kawunan su, wato a cikin kawunan su, a cikin zukatansu, da girman kai rashin san gaskiya. Bayan kawai sallama sai su miƙa wuya a lokacin sun je azaba. Bayan Allah ya riga ya rufe karɓar tuba, sai su ce ma kunna na amalu min su'in, wallahi ba mu kasance muna masu wani mummunan aiki ba, ba laifin da muka yi, ai Allah mu ba mu wani laifi ba, saboda sun ga wurin ya fi ƙarfin wasa. A duniya ne kake ɗaukar lauya, a duniya ne kuɗi ke amfani, a duniya ne dangi ke amfani, a duniya ne takama take amfani, a duniya ne kake da magana connection, amma a lahira sai ka tafi da imani. To sai su faɗi wannan kalma. Allah ya ce a al'amarin nasu bala saurara ka je da lamarin shi. Inna Allah, yadda lamarin Allah yake game da su, alimun masani ne bima kuntum ta'maluna, game da abin da kuka aikata. Duk wani abu da za a yi na cutar da musulmi, to idan abin da ka kulla, Allah ya ce ni na sani. Allah ya ce na san ƙiyayyar ku da girman kanku da addini. Ba ku san Allah, ba su san manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ba sa ganin girman Qur'ani, ba sa mutunta masu san Qur'ani, ba sa son zaman lafiyar musulmi. Duk wata fitina da ka sani ana yi a arewa da su ake haɗa baki. Su biya ma mutane umara, su ba mutane kyautar aikin haji, su ba da kyautar gyaran masallaci, su ba da kaza, sannan kuma wasu daga cikin su je su ba da kuɗi su ce a ci gaba da kashe mutane don su ci gaba da samun kuɗi. Wata magana ta Imamu Nisa'i ya ce ba dan Allah yana rufa ba yi asiri ba, wallahi wani ko kyauta abin da ya baka ba za ka karɓa ba. Dan Allah shi mai rufa asiri. Wani sai ya haɗa guda biyu, yana bara yana karuwa. In ya zo yana da buƙata sai ya tara malam ya ce Allah rama ina da damuwa, don girman Allah a tara mu malami su yi mana addu'a. Kuma sai ya bar wajen ka sai ya tafi wajen boka. Kuma idan ya je wajen boka sai boka ya gaya mai shi ma akwai malamin sa a Nijar. Ya tafi, kuma idan ya dawo sai ya tara iyalansa ya ce zan tafi umara in je in yi addu'a. Wai za a yi ma Allah wani. Wannan ba ƙanƙanuwar masifa ba ce. Da yawa suna cewa ba ka zama wani, ba ka zama mai makami, ba ka zama mai ɗaukaka, ba ka zama mai matsayi, ai sai ka yi hulɗa da bokaye saboda tsabar rashin sanin girman Ubangiji. Yanzu kai, Allah shi gafarta malam, da Allah ya tashi ɗauke ka ya fita da kai daga ƙasar nan ka je ka haɗu da makaranta Qur'anin duniya, cikin su wane ne ka baya maka addu'a? Mahaifinka ne kullum ya tashi mahaifiyarka ce Allah ya ma albarka, kuma ka tasa karatun da gaske. Amma wani idan ya samu rabin wannan matsayin gani yake boka ne ke shi. Da yawa ana cikin wannan masifa. To suna da wannan mummunar ɗabi'a, to shi kuma Ubangiji ya san abin da kuke aikatawa. Wani za ka gan shi kamar mutumin kirki ne. Ai malam ba ka manta ba, na ba da labarin wani yaro barawo a wani gari. Dukkanin an san shi barawo ne cikakke. Shi kaɗai yake haura gidajen mutane ya yi sata ya kaza. Sannan sai ya sammako cikin ana ruwan sama, sai ya tsallaka bai san mai gidan nan ya dawo ba. Mai gidan yana ta falo kawai sai ya haura da wani abu da suke narkawa a jikin bogula ƙarfe suna ɗiga shi, ƙarfen zai lankwashe ya kama ya cire. Ya tsallaka ya ɗauka zai ɗebi dala, yana buɗe firij ɗin Alhaji. Alhaji shi gina musu masallaci, shi ya musu islamiyya, shi ya fi kaza. Yana buɗe firij ɗin abin da kawai sai ya ga naman jirajirai ne, yara ne aka yanka, mutane ne a ciki. Duk saboda duniya ne. Ai ɓarawon nan bai sata komai ba sai ya dawo ta wanda sam sam ya fita. Sannan bai bacci ba. Ana kiran sallar farko na asubahi ya tafi ya kama nafila a masallaci ya tuba. Malam ana yi da sallah ya ce da liman, da Allah Imam a ɗan bani minti 2 zan yi nasiha. Liman ya ce kai ne za ka yi nasiha? To ma ya ga ikon Allah. Barawo ya miƙe cikin jama'a ya ce jama'a salamu alaikum. Suka ce wa alaikum assalam. Ya ce Allah shi ne mai rufa bawa asiri, gaskiya ne ko ƙarya ne? Ya ce wallahi mu da kuke kallon mutanen banza, mu mutanen arziki ne a kanmu.
Ya ce ne ma Allah alƙawari daga yau in Allah ya so ya da ba zan kuma sata kayan kowa ba, zan koma zuwa ga Allah. Ya ce na ga wanda kuke mutuntawa, wanda muke ganin su ne mutane, na je sata gidansa, na tsallaka na buɗe firij, amma na ga naman mutane, na ga hannun mutane, na ga kan mutane, na ga komai. Ya ce kuma su ne manya cikin al'umma. Don Allah ku yafe mu. Wassalamu alaikum jama'a. Ai sai ɓarawo ya zama gagarumin malami. Ya ga abin da ya fi ƙarfinsa. To shi Allah ya ki tona wa wannan mutumin asiri ne saboda ɗabi'a ta Allah. Yana jira ya tuba ne ya daina ya yafe mai. Jira yake ya tuba sai ya yafe masa. To amma idan ya kama yana ganin shi ne ya ji kunyar duniya da yawan mutane gwanda su ji kunyar lahira, nan ne ake samun matsala. Shi dai wani aka ba gwamnati a jihar Sokoto ba a yi laifi ba. Wallahi gwanda ya shiga ƙungiyar luwaɗi don a ci gaba da shi a gwamnati. Da a kafa gwamnati a jihar Sokoto a ce gwamnatin nan ba ta zo da shi ba, to shi gwanda ya ɗauki nauyin 'yan ta'adda su dinga kashe 'yan uwansa musulmi ko da suna sallah dan a samu damar da zai ci zaɓe a ci gaba da shi. Da yawa Allah ka rufa mana asiri duniya da lahira. Allah ya ce a gaba.
فادخلوا أبواب جهنم خالدين فيها فلبئس مثوى المتكبرين.
Duk bayan an musu haka ran tashin alkiyama, ga bayanin da ma'abota ilimi suka faɗa. Sai Allah ya ce fadkhulu abwaaba jahannam. To za a tattaro su, za a yi musu kora. Kora ta wulaƙanci, mala'iku za su yi musu garka su tare su ta kowane wuri. Za a kora su zuwa ga wutar jahannama. Allah kada ka nuna mana wutar jahannama. Allah kada ka shafe mu da azabar wutar jahannama. Allah ka tsare mu da musibar wutar jahannama. Allah ya ce inna azabaha kana garama. Innaha sa'at mustaqarran wa muqama. Duk wanda ya shiga wutar jahannama ya shiga uku ya lalace. Ba wani jiki da Allah ya halitta a duniya da zai iya haƙuri da wutar jahannama. To za a kora su, za a ce ku shiga cikin ƙofofin wutar jahannama. Fala bi'sal masawal mutakabbir. Ai makoman masu girman kai ta munana. Tir da mutum ya gama sallah a ce ai wani mutumin arziki ne, bayan Allah ya gane makaryaci. Shi yasa idan aka tashi kiyama, dan adam abin tausayi ne na tashin kiyama. Allah ya ambace ta yawma tad'alu kullu murdi'atin amma arda'at wa tad'u kullu dhati hamlin hamlaha wa tara an-nasa sukara wa ma hum bisukara. Allah ya ce walakinna azaban lahi shadid. Ita lahira kenan dan ranar kiyama. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya fasara walakinna azaban lahi shadid. Ai ba wata azaba ba ta zahiri, shadid din na farko din hisabun da za a yi mutane shi ne firgita su. Ga mala'ika Mika'il, ga Jibrilu, ga Israfil, ga malakul maut, ga wani, ga wani, ga annabawan Allah kam. Allah ya ce da Annabi Adamu zo da mutanen. Annabi Adamu a cikin mutum 1000 za a irga mutum ɗaya, shine dan aljanna, 999 wutar jahannama za su. Ba wanda za a yi daga ma ƙafa, sai cikin mutum 100 ne za a fitar da sai al'umma Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. To a ranar ne kafin jinjiri idan da aka haife shi aka tashi kiyama, kafin a gama hisabin ma yayi furfura saboda musiba. Saboda haka ga wanda kana girmama shi a duniya, an zo da shi an tona mai asiri. Ita ce yau matubalar sarari, ranar tonon asiri, an tona mai asiri. Ashe fanko ne a duniya. Kaga duk wannan magana da muke yi, wai da ni da kai ne mu ja maka mu kunne, mu gane cewa ko ma ni wani abu a ɓoye Allah yana ganin shi, mu bayyana abin da yake alheri ko mu huta. Sai a zo da su, sai ga wani ai mutumin arziki ne, sai a zo da shi ran tashin alkiyama cikin gayyan mutanen da Allah zai ma azaba. Sai ga kai da wannan da shi na dogara a duniya, ina son koyi da shi, ashe ba mutumin kirki ba ne. To Allah ka tsare. Don haka Allah yake nuna mana cewa za a shigar da su wutar jahannama saboda girman kan da suke na rashin karɓar gaskiya. Allah ka sa ba mu a cikin su. Allah yake cewa.
وقيل للذين اتقوا ماذا أنزل ربكم؟ قالوا خيرا، للذين أحسنوا في هذه الدنيا حسنة ولدار الآخرة خير ولنعم دار المتقين.
Wa qila lil ladzina taqaw, sai a yi magana kuma da waɗanda suke masu kiyaye dokokin Allah a duniya, waɗanda ba su da girman kai, Allah ka sa muna cikin su, waɗanda suke da'a suka bi Da abin da aka karantar, waɗanda suke da'a da biyayya ga ma'aiki sallallahu alaihi wasallama, ba su ci amanar annabi ba a rayuwar ta duniya, ba su ci amanar manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ba, ba su wulaƙanta sabon annabi ba. To a filin kiyama sai Allah ya ce bari a yi musu tambaya, ma za a zala rabbukum, mai Ubangiji ku ya sauka, me Allah ya aiko da shi? Qalu khaira, sai ce kai Allah ya wani alheri ne. To haka aka yi musu tambaya a duniya. Ana musu tambaya nan ko yanzu aka yi musu tambaya abin suke ce alheri ne manzon Allah ya zo da shi. Akwai alheri da kai saƙon da Allah ya ba manzon Allah? Babu shi. Lillazina ahsanu fi hadhihi dunya hasana. Allah ya ce lalle ne ga waɗanda suka kyautata a wannan rayuwar duniya. Allah ya ce wallahi ne alƙawarin zama su kyakkyawar rayuwa a nan duniya. Duk wanda ya mai kyau a duniya, Allah ya ce zan mai kyakkyawar rayuwa a duniya. Kyakkyawar rayuwa a duniya ba shi ba ne Allah ya maka sanata. Kyakkyawar rayuwa a duniya ba shi ba ne Allah ya maka kuɗin da ka fi kowa a Tambuwal. Kyakkyawar rayuwa a duniya ba shi ba ne Allah ya maka ɗaukaka da kowa a jihar Sokoto. Kyakkyawar rayuwa shine Allah ya baka da sanin matsayin annabi da imani da yarda da kwanciyar hankali. Yanzu malam akwai mutumin da yanzu ɗin nan da daddare har a gama azumin nan ba zai iya sa kifi ko nama a miyarsa ba. Amma kullum zai tashi da asubahi, kullum sai ya tashi ya sallah, kuma kullum ya kwanta, duk lokacin da ya kwanta zai barci saboda babu kowa a rai, baya tunanin komai, ya san Allah ya gama mai komai tunda ya barci da imani. Akwai mutumin da duk shan ruwa sai an mai abinci akalla a ƙasar kala 10 ko 20, kuma in an aje ba zai iya cin kala biyu ba saboda zuciya tana lissafin rayuwar duniya da ba zai iya hutu ba, kuma in ya kwanta ko da magani ba zai iya bacci ba. To amma Allah ya alƙawari da duk wanda ya mai kyau a duniya, Allah ya ce sai ne mai kyakkyawar rayuwa a duniya da kyakkyawar misali. Duk wanda ya ce zai faɗa da kai ka yarda da Allah, to sai ka je ka ci gaba da hidimar ka kai faɗa. In dai kana ibada ba ka nufin kowa da sharri, sai wani ya kulla maka gaba, ni sai na yaƙi wani, to ka bar shi da Ubangiji, shi zai tare maka faɗa. Ka bar shi da Allah, shi ne zai tare maka faɗa. Shi ne kyakkyawar rayuwa. Sai a yi ta yin abubuwa ba ka sani ba. Allah ya ce wa la darul akhirati khairun. Kuma abin da yake na gidan lahira, abin da aka yi mai tanadi daga kabari zuwa tashin kiyama, zuwa karɓar sakamako da makoma ta ƙarshe, ya fi kowanne alheri. Wa ni'ma darul muttaqin, ma dalla da gidan masu takawa masu kiyaye dokokin Allah. Ina ne gidan masu takawa da kiyaye dokokin Allah?
جنات عدن يدخلونها تجري من تحتها الأنهار لهم فيها ما يشاءون كذلك يجزي الله المتقين.
Jannatu adnin, Allah ya ce gidan aljanna ce ta zama. Allah ka ba mu gidan aljanna. Da ya halicci aljanna shi Allah ya zuba ma aljanna duk abin da idanu bai taba gani ba, abin da rai duk zai buƙata, Allah sai da ya aje mana gidan aljanna. Jiran lokaci ba kawai muke malam. Allah ya nuna mana wannan malam. Kaga sai mun haɗu da su malam Safiyanu da su Abdullahi mai Gwandu da su Malam Bello, in ce kai ai malam ya katina lokacin duniya ana wani irin zafi muka zo tafsiri garin nan naku, ko ba haka ba ne Allah rama to mun shiga aljanna mun manta. Allah ka ba mu jannatu, wata gida ne na aljanna, saboda an ambace ta da irin ababen da Allah ya shuka masu farin ciki. Ita kanta aljanna da Allah ya gama halitta ta sai da take magana ce kai, wato masu tsoron Allah za su shige ne sun gama samun rabo, saboda wanda ya shiga aljanna ya gama jin daɗi. Malam ka san bai aljanna daɗin ta abubuwa suna da yawa. Magana school fees babu shi, magana kuɗin nefa babu. Gidan aljanna magana ka yau alwala a sallah ma an wuce wannan wurin alarama. Ramadana ta kama ya azumi gidan aljanna ai morewa ce kawai da jin daɗi. Magana ce ba ne ka san akwai tashin hankali, sai ka gama yawon ka kaf ka kwanta zai ce ba ka san ko shinkafa nan babu abin da za mu yi sahur, ka ga bacci ba zai yiwu ba. To wannan gidan aljanna, to aljanna ta wurin zama, Allah ka ba mu gidan aljanna. Allah ya ce ita ce ya dukuluna ha za su shige ta, tajri min tahtiha al-anharu, koramuna gudana ƙarƙashin ta. Wani wayarin ne Allah ya yi na famfuna wanda duk duniya babu injiniyan da ke wannan aiki. Allah ya ajiye maka kawunan famfo, ka san ita a cikin tafiya ainun jariya fiha sururun marfu'a wa akwabu mawdu'a wa namariqu masfufa wa zarrabiyu mabsusa. An ajiye maka wasu farantai a gidan aljanna da kofi kofi, domin akwai tajri min tahtiyal anharu, ƙoramuna gudana ƙarƙashin ta. In za ka ɗebi madara ba wahala za ka bi gidan aljanna, zuciyarka ta so madarar, sai madarar ta shiga cikin kofin da zuba maka, sai kofin ya matso da injin da Allah ya ajiye maka, kawai sai dai ka ɗiba mana kana bajewa ma. Ai Allah.
Wannan daɗi ga kogin zuma, ga na nono, ga na giya, ba irin giya duniya mai wari mai bugawa. Ai ma da za mu sha giya a aljanna insha Allah. In dai baka sha a duniya ba, ai za ka samu ta aljanna. In ko ka sha a duniya ka tuba, shi kenan, sai Allah ya yafe ma. To Allah ya ce na aje ta tajri ta al-anharu, koramuna gudana a ƙarshen sa. Lahum fiha ma yasha'una. Kaji abin da ya fi komai daɗi Allah ran. Duk abin da kake nema a cikin aljanna to kuna da shi. Idan mutum ya ce Allah ga abin da ya hararo a jiki, ka gani magana a kira tela, Allah ya riga ya dinka ma kaya gidan aljanna. In kana son ka sa mai shara-shara a aljanna, kawai ɗaukar za ka. Kudin ma Allah ya riga ya aje kuɗin da baya da a wanke, a canza kala kawai zai rinka yi. Duk abin da za a yi ma gidan aljanna ba za ka gane shi ba sai mun haɗa a gidan aljanna. Yanzu a rama ka samu kai kwanciya alkaki a gidan aljanna, ai na san sai an shekara wajen miliyan 2 ba ka tashi. To daɗi ne kan daɗi, farin ciki kan farin ciki. Allah kai mana wannan gata. Kazalika yajzi Allahu al-muttaqina, kamar haka Ubangiji yayi alƙawari ga sakamakon mutanen da suke kiyaye dokokinsa a duniya. Wanda bai girman kai ba, wanda bai saba ma Allah ba, wanda bai yi abin tsiya ba, wanda ya nisanci fasikanci, ya ma Allah kyakkyawan zato, ya ma mutane kyakkyawan zato, ya zauna da jama'a lafiya, ya yi ibada lafiya, kuma aka kyakkyawan cikawa. Allah kamar kyakkyawan cikawa. Wata 2 baya ko wata 4 baya mun yi zama a asibiti a garin da nake zaune, Zaria. Wani dattijo yana kusa da mu a inda muka kwanta. Na shigo da abokaina, sai na ga ɗan dattijon yana ma mutumin, yana yi wa mutumin kyakkyawan shiri. Mahaifinsa ne, ɗansa ne daga cikin 'ya'yansa. Sai ya ɗaga uban ya zauna da shi akan kujera. Sai uban ya ce da shi, "Wane?" Ya ce, "Na'am." Sai ya fashe da kuka uban. Ya ce, "Ni na san abin da nake ji a jikina, amma ina tsammanin lokaci na yayi, amma ko na mutu baƙin ciki ba zai dame ku ba, domin kowa sai ya tafi. Roƙon da nake maka kawai guda ɗaya ne, don Allah ka yi haƙuri, ku haɗa kai da ƴan uwanku, ku yi zumunci har Allah ya raba ku." Ya ce ku yi haƙuri da juna, ku yi haƙuri da juna. Ya Nana ta ma yaron ya fi sau 10. Can sai yaron ya fi uban ya wata shakuwa, sai yaron ce, "La ilaha illallah Muhammadu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam." Ya Nana ta, ya Nana ta, ya kai sau 10, sai uban ya tafi. Sai mahaifin nashi su ma la ilaha illallah Muhammadu Rasulullah, yana faɗin la ilaha, wallahi har ya shiru, Allah ya karɓar sa. Mutuwa ta ba da sha'awa. In mutum ya kyakkyawa mutuwa ya ji daɗi. Mutuwa akwai daɗin ganin ta irin wannan. Amma akwai wanda zai mutu wallahi sai an rufe ƙofa saboda tsabar haƙƙin mutane. Haƙƙin mutane. Ya zalunci wancan matar, ya raba ta da 'ya'yanta, ya cuci wannan, ya haɗa wannan da wani fitina, ya ci amanar wani, ya ci mutuncin wani, ya tozarta iyayensa. Sai ka ga mutuwa ta zo mutum, mutum zai mutu. Wallahi in ka ga wata mutuwa ba ta da kyau. Allah kai mana kyakkyawan ƙarshe. Saboda haka Allah ya wannan alƙawari zuwa ga mutane waɗanda suka kyautata, za a ba su gidan aljanna, kuma ga yadda mutuwar ta take zuwa. Allah yake cewa:
الذين تتوفاهم الملائكة طيبين يقولون سلام عليكم، يقولون سلام عليكم ادخلوا الجنة بما كنتم تعملون.
Allazina tatawaffahumul mala'ikatu tayyibin, su ne waɗanda ranar mutuwarsu, lokacin mutuwarsu, mala'iku suna zuwa suna samun su da tsarkin zuciya na imani. Za su same su suna jin daɗin jiran saurari. Kamar yadda Usman dan Affan ya je gaida Abdullahi dan Mas'ud, ashe ciwon ajali yake. Ya ce, "Ya dan Mas'ud, ya jiki?" Ya ce, "Jiki ina zama saurare." Ka ji abin da maza su biyun nan da suke magana suna cikin mutum takwas suka fara hadda Alƙur'ani lokacin da Allah ya wahayi. Ya ce, "Jiki ina zama saurare ne, amma duk wani abu na duniya da ka sani," yana gaya ma Usmanu, "ni na cire shi a tsari na ko yanzu ina kallon lahira ne kuma yadda Allah ya kai." Usman ya ce, "Na rantse ma da Allah, ba wanda zai rayuwa irin taka ya zo ya mutuwa face sai Ubangiji ya tausaya mai a mutuwa, sai ya kyautata masa." To haka suka yi mutuwa ta arziki, saboda sun ma addini hidima, sun taimaki manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, sun kare mutuncin annabi. Su.
Su ne suka zaɓi komai fiye da komai, suka zaɓi addini fiye da duniya, suka zaɓi addini fiye da kuɗi, suka zaɓi manzon Allah sama fiye da iyayensu, suka zaɓi manzon Allah fiye da ƴaƴansu, suka zaɓi manzon Allah fiye da dukiyarsu, suka zaɓi manzon Allah fiye da duk wani abu da ka sani ana samu a duniya. To wasu da tashi mutuwa sai su yi mutuwa mai kyau. To irin waɗannan ne malakul maut in ya zo musu sai ya same su suna cikin tsarki na zuciya ta imani. Dan ya ambata da wata mutuwa, ya ce na je ɗaukar ran wani malami, wani mutum, sai na tada shi yana zikiri, yana tasbihi, yana tuba zuwa ga Allah, bai san zai mutu. Zan ɗauki ransa sai na ga wani haske ya fito. Aka gaya mai, aka ce maraya ne. Tun da ya tashi wasu suka ɗauke shi suka ɗora shi akan layin addini. Tun da ya tashi ba abin da yake sai addini. Duk wanda ya rayu babu addini, wallahi wahala ƙarshe zai. Duk wanda zai rayuwa babu addini, wahala zai kawai. Ɓangaren.